Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a littafinmu na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau kamar yadda muka ce za mu tashi a kashi na 39, inda Nana ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Anti Aisha, wallahi na miki alƙawarin daga yau na rabu da Amira har abada. Don Allah ki yi haƙuri, kada ki yi fushi da ni." Ta ƙarasa maganar tana kuka mai cin zuciya. Anti Aisha ta ce, "Yanzu Nana, da a ce ban fito ba me zai aikata miki kenan? Ina nufin da a ce ba mu ƙaraso ba, jikin shi fa ya yi niyyar ki faɗa." Ta daki sitiyarin mota da ƙarfi, saura kaɗan ta zubar da su. Dafe ƙirji Nana ta yi domin ta yi matuƙar tsorata. Abin mamaki kuma Anti Aisha ta ci gaba da tafiya sai da suka shiga cikin estate ɗin, sannan Anti Aisha ta juyo ta kalli Nana ta ce, "Ki ɗau ruwa ki wanke fuska kafin mu shiga ciki, domin idan kika bari Honey ya san abin da ya faru, wallahi za ki ga abin da zan miki." Tana yin fakin ta fita abinta. Ɗaukan bottle water Nana ta yi da ke cikin motar ta wanke fuskarta da shi, sannan ta rufe motar ta zare key ɗin ta yi ciki. Anti Aisha kuwa, inda Allah ya taimake ta Yaya Ahmad baya falo, haka ne ya sa ta zarce bedroom domin ta san yana ciki. Nana kuwa ta ji daɗi da ta turo ƙofar falo ta ga babu kowa, sai da ta sauke ajiyar zuciya. Bayan ta je ɗaki sai ta sha kukanta mai isarta kafin ta fito domin ɗaura musu abinci. Tunda ta shiga kicin ɗin ta rasa abin da za ta yi, haka ne ya sa ta yanke shawarar ɗaura tuwo. Idan ya so idan ita Anti Aisha sai ta dafa mata wani abun domin ba ta cin tuwo. Tuwon semovita da miyar kuka ta yi, don ta san Yaya Ahmad yana so. Bayan ta gama ta yi sallah, sai ta ɗauko burner ta saka turaren wuta. Falo ko ina ya ɗau ƙanshi. Bayan Yaya Ahmad ya dawo daga masallaci, duk suka haɗu a kan dining table. Nana ta zuba Yaya Ahmad tuwon, ta zuba mishi miyar da ta sha naman rago. Murmushi Yaya Ahmad ya yi ya ce, "Allah ya miki albarka Nana, na gode." Nana ta kalli Anti Aisha ta ce, "Anti, me zan dafa miki?" Anti Aisha ta janyo tuwon Yaya Ahmad ta fara ci kamar Allah ya aiko ta. Mamaki sosai abin nata ya basu, domin sun san ba ta son tuwo kwata-kwata, amma gashi yau ko ta yi ba a yi mata ba ta ja tana ci. Yaya Ahmad ya ce, "Sweetheart, anya ke ce kuwa? Kwana biyun nan mamaki kike ban. Tuwo fa na ga kina ci." Ta ce sha'awa ya ban. Ta ce masa sha'awa ya bani, shi ya sa kuma gashi ina jin yunwa, shi ya sa kawai, ba wani abu. Murmushi suka yi shi da Nana. Saka hannu ya yi suna ci tare, Nana kuma ta ja kujera ta zauna tana kallon ikon Allah. Bayan sun cinye ta sake ƙara musu. Yaya Ahmad ya ce, "Ke ba za ki ci ba Nana? Na ga sai hidima kike da mu, amma me ke baki ci komai ba?" Murmushi Nana ta yi ta ce, "Zan ci sai zuwa anjima yaya." Ta hakan ne kawai, amma damuwa da take ciki ba zai saka ta iya saka wani abu a cikinta ba. Bayan sun gama, Nana na shirin kwashe kayan ta kai kicin, sai ganin Anti Aisha suka yi tana ta kwara amai kamar za ta amaye 'ya'yan cikinta. Hankalinsu ya matuƙar tashi, haka Yaya Ahmad ya janyo ta jikin shi duk ta wanke masa jikinsa da amai. Sai da ta gama wanke mishi jikin shi tas da aman sannan ta fara mai da numfashi. Banda aikin sannu babu abin da Nana da Yaya Ahmad suke jera mata. Kallonta Yaya Ahmad yake cike da tausayi ya ce, "Sannu kin ji baby na, Allah ya baki lafiya ya sa kafara ne." Sai da ya ga ta ɗan samu nutsuwa, numfashin nata ya dawo daidai kafin ya ɗaga ta suka yi ciki domin gyara musu jikinsu. Nana ta dinga, "Sannu anti, Allah ya baki lafiya." Bayan shigar su ciki, Nana ta kwashe kayan ta dawo ta gyara wajen tas, haka ta zauna ta zuba uban tagumi. Ita gaba ɗaya yau ta rasa abin da yake mata daɗi. Babban abin da yake damunta kuwa shine wani irin wulaƙanci hukunci Anti Aisha za ta yi mata. Gashi yanzu antin nata babu lafiya, duk sai ta ƙara shiga damuwa. Tana nan zaune sai ga Yaya Ahmad ya fito ya ce, "Ɗauko hijabin antinki, za mu je asibiti ne."
Zaro ido Nana ta yi ta ce, "Asibiti kuma yaya? Har yanzu jikin nata ba." Yaya Ahmad ya katse ta ta hanyar cewa, "Kwantar da hankalinki Nana, kin ji? Ta samu sauƙi, jikin nata ne babu ƙwari. Shi yasa dama za mu asibiti, ke ma ki haɗo da naki hijabin sai mu tafi tare." Ai kafin ya rufe baki har Nana ta bar wajen. Jiki na rawa ta buɗe wardrobe ta ɗauko hijabin Anti Aisha, sannan ita ma ta saka nata ta yiwo waje. Lokacin har Yaya Ahmad sun fito falo shi da Anti Aisha tana zaune. Ƙarasowa Nana ta yi ta ce, "Sannu anti, Allah ya baki lafiya. Yaya, ga hijabin an sa." Yaya Ahmad ya yi da kanshi ya saka mata, sannan ya kama hannunta ya ce, "Sweetheart, daure mu je bakin mota." Tashi ta yi jiki babu ƙwari, ya kama ta suka fita. Nana kuma ta rufe ƙofar falo ta fice. Sai da ya zaunar da ita sannan ya rufe ƙofar, ya dawo ya shiga ya zauna. Nana tana fitowa ya ja motar suka bar wajen. Direct asibitin General Hospital suka nufa, wanda a nan Anti Aisha da Nana suke karatu. Da zuwansu babu ɓata lokaci aka saurare su, saboda idan Anti Aisha a wajen kowa ya ganta. "Sis Aisha, Sis Aisha," domin su ne manyan doctors ɗin gobe idan ta kammala karatunta. Bayan gwaje-gwajen da Dr. Samira ta yi mata, da ta san ko gwajin menene, domin ko Nana da ta fara karatu kwanan nan ta san ko gwajin menene. Ɗagowa Dr. Samira ta yi ta ce, "Congratulations, Sister Aisha." Da sauri Yaya Ahmad ya kalle ta, ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, matarka tana da shigar ciki na kimanin sati 3 da 'yan kwanaki. Congrats, baban baby." Wani kabbara da Yaya Ahmad ya saki, wanda ganin haka Anti Aisha ta yi saurin kamo Nana kusa da ita, domin ta san ƙaramin aikin shi ne ya bata kunya a gaban Dr. Samira. "Alhamdulillah, kika ce baby na tana da ciki?" Murmushi Dr. Samira ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa, har kimanin one month." Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da ya dinga jerawa kenan ya ce, "Hakika dokta, kyautarki mai girma ce saboda wannan daddaɗan labarin naki." Murmushi ta yi ta ce, "Godiya nake baban baby, Allah ya raba lafiya mu sha suna. Amin amin." Kallon Anti Aisha yake kamar yau ya fara ganinta. Ta ce, "Baby na, Allah ya yi miki tukuici da gidan aljanna. Hakika Allah yana so na. Tunda Allah ya haɗa ni da ke nake cikin farin ciki. Kullum farin ciki kike bani, daga wannan sai wannan." Kallo Nana ya yi wacce bakinta ya kasa rufuwa ya ce, "Nana, kin ji wai Sweet za ta haifa mana baby. Wayyo Allah, farin ciki nake Nana. Me ya kamata in mata?" Dariya abin ya ba Nana ta ce, "Yaya Ahmad, ai wannan farin cikin ba kai kaɗai ba, har da ni, domin za mu samu baby. Na san idan bebin nan ya zo duniya, idan aka cire kai da Anti Aisha, to babu wanda zai shaƙu da shi sama da ni, domin zan nuna mishi soyayya mara misali. Allah dai ya nuna mana da rai da lafiya, Yaya Ahmad." "Wannan gaskiya ne ƙanwata, amin amin." Haka Dr. Samira ta dinga kallon su cike da sha'awa ta ce da Anti Aisha, "Gaskiya Sister Aisha kin yi dacen miji da ƙanwa. Irin wannan farin ciki da suke, ina ga a ce bebin, ina ga idan aka ce bebin ya zo duniya." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Ai in dai waɗannan ne kya ga fiye da haka." Suka sa dariya. Yaya Ahmad ya sa hannu a aljihu ya dadumo kuɗi ya aje su a gaban Dr. Samira ya ce, "Ga wannan, duk wani mara lafiya na cikin asibitin nan, wato gajiyayye, ki ɗiba ki bashi, sauran kuma tukuicin albishir ɗin da kika yi min ne, na gode." Washe baki Dr. Samira ta yi ta ce, "Baban baby, duk wannan haka? To Allah ya saka da alheri, ya kawo baby lafiya, ya ba Sister Aisha lafiyar renon baby." "Amin amin dakta, mun gode sosai." Godiya Anti Aisha ta yi mata suka fita, har bakin mota ta raka su. A hanyar ta na komawa ciki ne suka haɗu da Sister Nafisa wacce ta shigo department ɗin. Gaisawa suka yi, Sister Nafisa ta ce, "Dokta, yau ki ce night duty kika yi?" Murmushi Dr. Samira ta yi ta ce, "I wallahi sister, yanzu ma rakiya na yi wa Sister Aisha zuwa mota." Cikin rashin fahimta Sister Nafisa ta ce, "Wace Aisha ɗin?" Murmushi Dr. Samira ta yi ta ce, "Sister Aisha dai ƙawarku." Nafisa ta ce, "Ba ta da lafiya ne?" Dr. Samira ta ce, "Mun samu ƙaruwa ne, ciki ne da ita." Wani tsalle Sister Nafisa ta daka ta ce, "Oh, ciki!
Kika ce ciki? Wayyo Allah na murna, gaskiya na ji daɗin labarin nan, dokta. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari da muke kawowa, za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon labari ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.